Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wato Adam A. Zango ya biya naira miliyan 20 wa matarsa da kuma ƙanin shi domin su tafi ƙasa mai tsarki domin yin ibadar aikin hajji. Wanda idan ba ku manta ba, a shekarun da suka gabata jarumi Adam A. Zango ya sha haɗuwa da ƙalubale iri-iri, musamman ma ta ɓangaren auratayya, inda ya auri mata da yawa suna fita daga gidan shi, wanda har jama'a suka fara yi masa laƙabi da mai auri saki. Adam A. Zango bai taɓa cewa uffam ba dangane da abin da ya shafi rayuwar shi ta aure da ma irin ƙalubalen da yake fuskanta a zamantakewarsa ta aure da kuma matan da yake aura. Sai dai daga ƙarshe abin da ya ci tura, Adam A. Zango ya fito ya yi wa duniya bayani tare da cewa ba fa laifinsa ba ne duk wannan abubuwa da suke faruwa, inda ya ƙara da cewa matan da yake aura ne suke yin wasu ɗabi'u waɗanda ba su dace ba a gidansa, wanda kuma babu wani mutum mai zuciya da zai iya saka ido ya ga matan da yake aure tana yin irin waɗannan abubuwa a gidansa. Wanda daga bisani Adam A. Zango ya fara faɗar wasu abubuwan, inda ya ce in har ya faɗi wasu abubuwan to ba za a ƙara kallon matan nashi da mutunci ba, kuma akwai 'ya'ya a tsakaninsu, wanda dalilin hakan ya sa ya ja bakin shi ya yi shiru. Kwatsam dai a kwanakin nan an hango tsohuwar matar ta Adam A. Zango wacce ta fice daga gidan shi ta kuma dawo masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. An hango ta a cikin wani sabon shiri tare da wani jarumi da ake yi wa laƙabi da Raba Gardama, har ma yana taɓa sassan jikinta, lamarin da ya sa hukumar tace fina-finai ta dakatar da ita da kuma jarumin Raba Gardama daga su daina shirya fina-finai, ma'ana an dakatar da su da kar su ƙara shirya kowane irin fim a Kano har tsawon shekara ɗaya. Wanda yanzu haka tana can an kore ta daga masana'antar ta Kannywood har tsawon shekara ɗaya. Shi kuma a nasa ɓangaren jarumi Adam A. Zango ya biya wa matarsa da kuma ƙaninsa naira miliyan 20 domin su je su gudanar da ibadar aikin hajji. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu ya kuma ɗaukaka mu ya raba mu daga dukkan sharri, amin summa amin.